Farautar kiyashi Alhaji, wuya a farautar kadangaru, wallahi wuya a gidan tururuwa Alhaji ba.
Tururuwa bige ni baje na faɗi kuma tururuwa. Saboda Allah.
Babban gida, eh, ga babban gida. Sama, babban gida. Komai in za su yi, za su yi a cikin gidan. Ko abin kirki ko kuwa rashin sa za su yi a nan gidan. Ga babban gida da cakwakiya a cikin gida. Eh, babban gida. Eh, babban gida. Mai babban gida, mai babbar harka, mai mata ɗaya a babban gida, babban gida, babban gida.
An ga maka Hajiya tana can ita ma kwance ba labari.
Yanzu gidan kenan kusan an yi rugu-rugu kenan ba lafiya.
An ƙwai rugu-rugu sai dai Allah ya kawo ɗauki.
To Sule yana ciki ne shi?
Sule? Ai Sule in gaya maka tsautsayi ya gamu da shi tsakanin shi da amarya.
To.
Kwalba ta ɗora mai aka.
Kai, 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 kai. Yanzu shi, to ke ma ki a hankali inda kin ga an yi abu, an yi Alhaji, Hajiya, ga Sule ga Jibo. Saura waye na gaba?
Kai ne.
Na sani ai shi ne, saboda haka bari in ƙoƙari in bar gidan nan saboda kada ni ma tawa ta zo.
A to kai ba dai ka sani tunda ta ɗan ji ƙarfi.
To don haka bari in lallaɓa in ja tsumman rayuwa ta in fita, ke ma kuma wallahi ki iya munafuncin ki, ki riƙa yi ƙasa ƙasa dan in suka ji za su baje ki.
Kwana fa nake ina da na tashi daga aiki ba bacci nake ba.
Ke dai Allah ya kiyaye ɓacin rana, Allah kuwa kina nufin ai kin ga ita amaryan nan wato mutuniyar kirki ce. Da ta zo ai sai ta gidan take.
Wane kirki? Kara da kiyashi ɗaukan mara sani daga shigowa kwana ɗaya. To, ni dai bari da in je in yi aiki da.
Wuce!
Ana cewa uwar gida sarautar mata, wannan sai dai a ce amarya sarautar mata. Kowa ya ja da ke ya ci ƙasa, an buga da ke an bakki. Haba, Binta ikon Allah, Binta wuji-wuji mai wuji-wuji da maza, ta wuji-wuji da mata, ta wuji-wuji da maza. Ke kaɗai ce tun da gidan nan da yake wani tambal-tambal, kina zuwa sai kika sa shi ɗoɗar akan hanya. Da farko dai ni a matsayina na Bakari, da na tashi daga nan sai na tafi sai na yi Jigawa. Daga Jigawa sai na shiga Bauchi. Daga Bauchin nan na gangaro sai na Yobe. Daga Yobe sai ni ne har Maiduguri. Daga Maiduguri na biyo ta Biu sai na dawo Gombe. Da na dawo Gombe sai na ɗau hanya sai na yi Adamawa. Ina shiga Adamawa na biyo ta Numan sai na karkata sai na shiga Jalingo. Daga nan na fito in gaya maki na bi ta Zaki Biam na ta Katsina Ala sai na yi Makodi. Eh, Makodi garin ruwa garin kifi. Daga can da na fito sai ni ne Nasarawa Lafiya sai na shiga birnin tarayya Abuja. Daga can na ɗau hanya na shiga Kaduna sai na yanke hanya sai na shiga Naija. Daga Naija sai na je Kwara. Daga Kwara ban ƙarasa Jaba ba sai na dawo sai na shiga Tawawa, na shiga Sabon Fegi. Ina zuwa in gaya miki Sabon Fegi na shiga Bargu sai na ɗau hanya sai na yi birnin Kebbi. Da na biyo ta Zuru na gangaro na gangaro ta birnin Kebbi kawai sai na Sokoto. Ina shiga Sokoto sai na dawo Zamfara sai na Katsina birnin Dikko ta Dikko ɗakin kara. Daga nan ban tsaya ko ina ba sai na dawo Kano. Dan me? Dan dai in baki haƙuri. In saka tubu sa maza tuba wa wuya ko da magani ba daɗi. Na tuba na abu inda na baba na daina hukunta wuju wuju rashin kunya in na ganki dole in kwanta. Allah ya wuce zuciya ki ci.
Bukari, yanzu ka san abin da nake so da kai?
Ina jin kiran ki da dai.
Tsimi na ya riga ya tashi a gidan nan.
Na san me kwanta.
A je duk inda mai kalangu yake a nemo man shi.
Mai kalangu ranki da mai kalangu zai yi kuma?
Ka san yanzu idan tsimi na ya ci gaba da tashi a gidan nan sai na yi wujoji da kowa a cikin gidan nan yau.
Ai na ga kafarki ne tana ta rawa, don Allah ki daina kaɗa kafan nan saboda ka a samu matsala. Na san in kika yaɓan ita to ƙarshen ta ne sai dai asibitin ƙashi rugu-rugu za a kai ni. Ye?
Me za a yi da mai kalangu?
Sha ka ce a je a nemo man mai kalangu kafin gidan nan ya ji wuju juna. A je a nemo man mai kalangu.
Wayyo Allah, ranki daɗe, abin da na sani wasu idan aljaninsu sun tashi ayatul kursi da li'ila fa ake ja musu. Ke naki kalangu ne zai kwanta sa.
Ka fa sani idan aka je aka jima ba a kawo man mai kalangu a cikin gidan nan ba, ka san me zai iya faruwa a gidan nan.
An gama, an gama ranki daɗe.
Sannu yaya.
Subhanallah. A Umi, sau nawa wato ainihin ina yi miki nasiha akan ki riƙa yin sallama idan kin shiga guri.
Sannu yaya.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana wasiya a cikin hadisansa. Yace idza dakhaltum fi majlis fasallimu wa idza kharajtum fasallimu. Idan wato ainihin za ku shiga guri ku yi sallama, kuma idan za ku fita ku yi mata sallama. An fahimce ni? Ai mini sallama yar uwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaiki salam wa rahmatullah. Limaza kika shigo mini ɗaki?
Yaya, fasa ma kai ta yi?
Na'am. Ta yi mini rotse.
Da kwalba?
Na'am.
Yaya, amma in tambaye ka, ka ji zafi?
Ummi, ya kamata wato ainihin ki fita ki ɗauko kwalba na yi miki rotse kamar yadda aka yi mini, sai ki fahimci cewa na ji zafi ko kuma ban ji zafi ba.
A'a yaya, ni ba haka nake nufi ba wallahi. Kawai na ga ina ya kamata a ɗauki mataki ne yaya. Shi ne ya sa yaya ka ji ba fa. Umma tana can a cikin ɗaki a kwance, ba a san halin da take ciki ba. Kalle ka. Shi me me ba mu san halin da za ka shiga ba. Baba na can a cikin ɗaki ko motsi bai yi. Wala Allah ya tashi, wala Allah ya mutu. Kaga zan zama marainiya. Ni kaɗai sai wannan amaryar a cikin gidan nan. Wataƙila ma kashe ni za ta yi yaya.
Ummi, kin ɗauka wato ainihin cewa haka nake zaune kara zube ba tare da wato ainihin ɗaukan mataki ba? Da na kufula na tumbatsa sai na ɗauki mataki. Da kin san me na ɗauka?
A'a.
Addu'a, addu'ai.
To yaya, bari in taya ka da addu'a ni ma.
Masha Allah.
Ya Allah, ya Allah, Allah na roƙe ka, Allah ka bai wa yayana lafiya.
Amin ya ummi.
Allah na roƙe ka ya Allah ka sa yayana yana tashi ya nemi gatari ya tarwatsa ma kan matan babanmu.
Ya subhanallahi. Ummi ya haka? Wannan ai ta'addanci ne na du'a'i. Wannan ya saba. A'a, ba haka nake da buƙata ba. Ki bar ni wannan addu'ar taki wato ainihin ta shiga wani layi sai ta zabura kuma sai ta koma wani layi. Bana buƙatar haka ummi. Haƙuri yana da matuƙar fa'ida a rayuwa. An fahimce ni. Wannan wato ainihin mata wato anti wiju-wiju uwa ce a gare mu, domin kuma mahaifinmu ya auro ta. An fahimce ni. Da haka wajibi a yi haƙuri. Ƙaddara ce Allah ya riga ya ƙaddara mana, sai haƙuri.
Yaya dan Allah dan annabi yayi karfa min asiri. Kaga kai kana magana su ko motsi ba su yi, dan Allah dan annabi kar ka sake kwanciya in da in zo in ganka jimi jimi.
Ummi ki fita. Ki fita ki bar ni in ji da abin da yake damuna.
To in ka maka ruwa?
Bana buƙata. Ki fita.
Na shiga uku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da me zan ji? Rana zafi inuwa ƙuna da rotse ko wato ainihin da balbalin bala'in maganganu irin naki ummi. Allahu akbar.
Ke?
Na kwana anti.
Na kwana? Za ki zo kina go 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 go. Lafiya? Me kawai?
Abba na na zo gani.
Kin zo ganin abban ku ne. Karfe nawa yanzu?
A'a gobe amma dai
Baki duba a ƙasa ba? Karfe nawa na ce?
10 ko saura ne ko 10 yayi ne ni ban ma
Au, 10 saura ko 10 yayi ma baki ma sani ba. To bari ki ji, nan ɗaki na ne. Ba ɗakin uwarki ba ne balle ki ce ki bugo min sammako da sassafe ina bacci. Wai ki zo ki tashe ni da sassafe ki zo gaishe da abbanki.
To amma anti ai abban mu na zo gaidawa jiya fa an shemar da shi ya suma ya tashi. Shi ne na zo in gaishe shi kuma kin ga duk safe sai na zo.
A to ina ba uwarki ce ta shemar da shi ba? Da ki ce mun ni na shemar da shi?
To ki bari idan yana ɗakin ta sai ki je, ki gana ki je ƙarfe 6 ki gaishe shi. Amma wanda idan yana ɗaki na.
Wallahi tallahi anti sai na gan shi.
Ke Hauwa ki tafi ba sai na bazar da ke ko?
Ya za in zo gaida abban mu kice ba zan gan shi ba.
Ni ke ga wannan maganin ke kake mun wani yayyatsa na fuskan iskanci, kin ga miki gaskiya. Wurin uwarki kike auta. Auta gashi nan cikin nan. In ga miki gaskiya. Yanzu zaki sauka ko yana bazar da ke a nan gurin. Ba ki ce ba yana sheƙe ki a nan.
Wallahi ba za ki aika gidan nan ba.
Au ba.
Muguwa kawai.
Ni fa. Sha sha sha. Barar da ke wallahi. Na iskancin banza iskancin wofi.
Ummanmu. Wayyo Allah na umma. Umma ko motsi ba ta yi. Wallahi ya Jibrin mugu ne. Kowa na gidan nan mutuwa zai yi. Wannan na kwance, wannan na kwance, na shiga uku. Wallahi umma ta bugu. Wallahi umma ta bugu. Wallahi yanzu na fasa ma ya Jibrin kai. Ya Jibrin.
Daɗi.
Ya Jibrin. Yanzu kai dan Allah dan Annabi ya Jibrin, abin da kake a gidan nan yana da kyau? Mamanmu ta shigo za ta yi maka faɗa saboda ta ga yaƙi na tashi, shine za ka buɗe ta ta faɗi ta suma, yanzu tana nan ko motsi ba ta yi.
Hey Billy, Roki ko ƙyale ni. Na ce ba za ni club yau, na ɗau kaya. Ha?
Hai, hai, wallahi akwai matsala. Ya Jibrin, yanzu ni ce ummi din ma baka ma gane ni ba ma kana wasu ruki. Bibi kake?
Umi wace? Emisto?
Hai, wannan mutumin ma da gani ba a cikin hayyacinsa yake ba. Abin da ya kawo ni ma ba ma gane me yake ba. Hai.
Hankali na naka. Kai na naki nuna man gashi.
Wallahi kowa na gidan nan mutuwa zai yi min shiga uku. Kowa mutuwa zai a gidan nan.
Wala hatta so kan min da ba ɗaya kai Billy baki ba. Dole na yi club. Ha kawai.
Ai, amma dai gaskiya Binta kina cikin daula.
Wace irin daula? Ina dai zaman haƙuri. Ina wata daula a gidan nan?
Amma dai ya zaki ce haba haka? Haba.
Ƙyale ta ƙawata, so take ta nuna mana babu saboda in mun tashi tafiya kar ta ba mu wani abu.
In dan wannan ne ai za a ɗan baku na mashin, amma daga shi wallahi ba shegiyar da zan ba ko sisi. Yawwa.
Ke in ce dai baki nuna musu cewa ke tsohuwar iya ne bace.
Ai baki sani ba.
Wallahi. Eh.
Ban dai ban yi wani abu ba, ina ta dai haƙuri, kin san ne ina da haƙuri, ai ina da haƙuri, mutum ɗaya kawai na fasawa kai da kwalba a tunda na zo gidan nan.
La ilaha illallah Muhammadu Rasul.
To ke kin ci
Wallahi.
Kika fasa mishi kai.
To kuma ni miye ne wani fasa kai a guri na wanda abinki?
Kai Allah sarki.
Wallahi sai mun wani iya ne kawai. Allah na masa aiki.
Allah ƙawata.
A ba ki ma kin san ai ba sauƙi, ai ba jira.
Ai na san ki baki da sauƙi.
Ina na ga wani sauƙi. Na ma ya haƙuri wallahi.
Ga umman mutum a cikin ɗaki tana kwance sakamakon warin hayaƙin wiwi da ta shaƙa a ɗakin yayi Jibril. Ga yayi Sule nan shi ma yana kwance. Anti Binta ta ɗauki kwalba ta rotse mishi kai. Abban mu ina tsoro ni ma.
Wannan bawan Allah da ka gan shi kai ka san ba zai zo nan gidan haka kawai ba tare da dalili ba.
Ba san gidan ba.
To amma dole ne a tsaya a yi min jawabi dalla-dalla in fahimci me kashi kuma waye kashi.
Sannan Alhaji Daudu.
Ka wannan shine.
Namiji mai kama da namiji. Ji za ka babban dutse an nan gwari sun buga da kai sun barka. Tilas dole kayan gwawa ɗana gani
Kai, kai,
Yeho
uban sai ɗauka.
kai,
yeho
Akan kafin musaya a kai guda a kamo goma.
jimana, jimana.
a hau.
Dawa gidan maza ina gaya ma.
Ke ƙarya ne wa. Ƙarya ne wallahi.
Wallahi yo ƙarya ne wallahi, ai ba tsoron ka nake ji ba.
In ban baje ki ba Allah ya tsina.
Na rantse da Allah yanzu zan farka maka ciki.